Gaba dai ɗan ado, gaba dai ɗan ado. Jirgi mai ɗiba ne. Gaba dai ɗan ado. Gwanki mai ban tsoro. Gaba dai ɗan ado. Zaki mai fasa taro. Gaba dai ɗan ado.
Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, zababben ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira.
Waɗanda suka kulle-kulle na wannan sharre-sharren da ɓacin rai da cin mutunci, suka jefa ku a cikin ɓacin rai, suka jefa mu a cikin ɓacin rai, yau ga su su kuma rana ta hudo musu ta yamma.
A matsayin mu na shugabanni kuma yaranka, wadda mu ba jam'iyyar APC muke ba, kai ne kake APC, amma mu kai muke yi. Abin duk da kake a rayuwa shi muke yi. Ka yi wa iyayenmu, ka yi mana, ka yi wa ƙannenmu, ka yi wa garinmu.
Mi maka jaje akan sharrukan da aka maka ka tsallake. Muna maka jaje a matsayina na wakiliyan mata.
Zaki mai fasa taro.
A cikin wannan shirin, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji yadda matasan yankin ƙaramar hukumar Doguwa gaba ɗaya kwata suka fito kwansu da kwarkwatarsu tare da yin jinjina ga Right Honorable Alhassan Ado Doguwan Sardaunan Rano OON, tare da nuna goyon baya 100% da kuma yin mubaya'a a tare da shi, tare kuma da miƙa masa kyauta ta musamman domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a yankunan da yake yi. Haka zalika za ku ji ƙungiyoyin matasa daban-daban waɗanda suka ci gaba da kawo cappa da nuna biyayya ga Right Honorable ɗin a kowane lokaci, tare da shan alwashin ci gaba da isar da saƙon Right Honorable ɗin a saƙo da lungunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Waɗannan da masu za ku ji su a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani. A daidai lokacin da makiya da mahassada waɗanda ba sa son ci gaba suka yi yunƙuri tare da neman ganin cewar sai sun dankwafar da yunƙuri da ƙoƙarin Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano OON, dattijan ƙasa. A daidai lokacin da suke ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sako haske, domin kuwa kowa hankalinsa yana kan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Dogon, domin kuwa kowa yana sa ran Right Honorable Alhassan Ado Doguwan shine kakakin majalisar wakilai na tarayyar ƙasa a majalisa ta 10 idan Allah ya kai mu. To kwatsam kuma sai Allah ya kawo ibtila'i tare da sanadiyar wasu mutane waɗanda suka zama uwa uba makarbiya tare da kawo naƙasu a waɗannan yankuna. Hasali ma dai sai da suka zalunci Right Honorable Alhassan Ado Doguwan tare da dukkanin magoya bayansa da masu ƙaunarsa a fili da ɓoye. Kana kuma suka yi ta yin abubuwan da bai dace ba. Amma wannan wani abu ne da akan cewa mugun nufi baya hana zartar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya zartar. Duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Right Honorable ɗin ya lashe zaɓe a zaɓen da ya gabata. Duk da an kai ruwa rana, an shiga kotu sama da ƙasa, an fafata da kotun zaɓe da kotun zarge-zarge da aka yi na shari a kan Right Honorable ɗin. Yanzu al'ummar yankin ƙaramar hukumar Doguwa, matasan yankin gaba ɗaya kwata, suka fara bijiro da wani tsari. Tsarin kuwa shine na ganin cewar duk ta inda za a je a dawo sun fahimci wannan ƙage da sharri da aka yi wa Right Honorable ɗin kawai labarin ƙanzon kurege ne, domin kuwa kotu ma ta wanke wannan al'amari, inda al'ummar mazaɓar Falgore da ke yankin ƙaramar hukumar Doguwan suka fito kwansu da kwarkwatarsu. Ana kuma suka zo wajen Right Honorable ɗin tare da yin jaje. Baya ga jajen ma, matasan yankin suka miƙa lambar yabo bisa ɗimbin ayyukan alherin da Right Honorable Alhassan Ado Doguwan yake aiwatarwa. Bin na gaba bin Allah, domin kuwa mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Doguwa, Alhaji Dauda Hamisu Falgore, shine mutumin da ya jagoranci waɗannan matasa domin zuwa ga Right Honorable ɗin. Ga saƙon da yake fara isarwa.
Zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Sardaunan Rano, shugaba kuma jagoran 'yan majalisun arewacin Najeriya, Allah Ubangiji ya riko da hannunka. Muna godiya da irin abubuwa da kake na alkhairi. Allah ya sa a cikin irin dashen da kake yi ga matasa daga mazaɓar Falgore, wasu 'ya'yanka ne, wasu ƙannanka ne, sun zo su baka lambar yabo akan irin abubuwan da kai na alkhairi, wadda mu da muke mazaɓar ma a matsayinmu na shugabanni kuma yaranka, wadda mu ba jam'iyyar APC muke ba, kai ne kake APC amma mu kai muke yi. Abin duk da kake a rayuwa shi muke yi. Ka yi wa iyayenmu, ka yi mana, ka yi wa ƙannenmu, ka yi wa garinmu. Kuma muna so mu gaya maka cewar wallahi wallahi ba ma fatan mu ko a mafarki a ce yau ga abin da zaka zo ka ce mu yi, a ce ba za mu yi wannan abin ba. Allah kai ya nuna mana wannan ranar. Ba ma cikin masu bijirce maka. To wayannan yara, Allah ya saka masa alkhairi.
Dama dai Hausawa sun ce yaba kyauta tukwici. Dauda Hamisu Falgore kenan, mataimakin shugaban karamar hukumar Doguwa, yayin da Sadisu Salisu shine jagoran waɗannan matasa 'yan bana bakwai, waɗanda suka bayyana cewar sun ga ayyuka fululu na alkhairi da Right Honorable ɗin yake gudanarwa. Hasali ma dai, ko ana so ko ba a so, Right Honorable ɗin ya zama abin misali, abin kwatance, domin kuwa uwa ce ta gari wacce za a sanya a gaba a je biki.
Wannan ƙungiya ta duba abubuwa na alkhairi da mai girma Right Honorable Alhassan Ado Doguwa yake aiwatarwa a yankin Doguwa da Tudun Wada, musamman a mazaɓata da na fito ta Falgore. Shi ne muka ga ya dace, ya cancanta da mu fito mu nuna masa godiyarmu, domin wannan ko addinin Musulunci ba mu yi laifi ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce idan na ma kyauta ka gode mun, sai in ƙara ba. Bisa wannan dalilin ya sa muka ga ya dace mu shiga lungu da saƙo mu fito da ayyukan alkhairi da ya yi, wasu ma ya daɗe da mantawa, kamar irin ginin bulok, kamar gyaran masallatai da gina masallatai, ɗaukar abokananmu ayyuka daban-daban irin soja, immigration, ɗan sanda. Akwai wani ma na kwana-kwanan nan da ya tafi Federal High Court da ke garin Sokoto. Wannan dalilin ne ya sa muka ga ya dace mu zo mu miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Bugu da ƙari kuma akwai mukami wadda mun ji daɗinsa ƙwarai da gaske wadda ya ma babban yayanmu, shine Honorable Ado Yakubu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai matsayi mizani.
Comrade Sadisu Salisu kenan daga yankin mazaɓar Falgore na ƙungiyar Alhassan Ado Youth.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, muna gabatar da wannan award ga mai girma shugabanmu, ubanmu, Right Honorable Hassan Ado Doguwa, wadda wannan ƙungiya ta Dan Ado Youth Organization Forum da take Falgore ta zo da ta gabatar a madadin ayyuka na alkhairi da ba sa lissafsuwa da shi wani ubana mai yake yi.
Tun dai matasan yankin suka miƙa wa Right Honorable ɗin Sardaunan Rano da Latin Kangiwa, dattijan ƙasa OON, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, aka miƙa masa wannan lambar yabo tare da farin ciki da annashuwa ga ɗimbin matasan da ke yankin, saboda ya ba da ruwan sha, ya ba da hasken wutar lantarki, ya ba da makaranta, ya gina asibiti, ya gina hanya, ya tallafa wa ɗalibai. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ayyukansa, kuma bai gajiya ba, yana ci gaba da aiwatarwa har yau har gobe. Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, dattijan ƙasa OON. Right Honorable ɗin Yesu kuwa da zamiya, domin kuwa ko ba komai kowa ya san cewar laya ta yi kyan rufi. Right Honorable ɗin bai tsaya a nan ba, sai da ya warware zare da abawa dangane da irin sharri da kulumboto da makirci irin na siyasa da aka shirya domin a ɓata sunansa da na mabiyansa. Wannan kowa ya riga ya san cewar wani kutun gwila ce da kutubalbal ta sharri da aka kulla domin ganin cewar lidan bai kai ga nasara ba. Amma Allah da ikonsa bai bari lidan ya kai karɓa, Allah ya taso da shi kuma al'umma suka fahimci inda aka sa gaba. Wannan Na ɗaya daga cikin karamci na Ubangiji Maɗaukakin Sarki, domin kuwa a hankali cikin ruwan sanyi, ɗaya bayan ɗaya, ƙullace-ƙullacen makircin Allah ya dinga warware shi, ya dinga warware shi har zuwa yadda ta ƙare a yanzu. Leader gugan ƙarfe shakwaramniya.
Waɗannan ayyuka da muke yi da kuka lissafa, na yi imani ba su biya irin ɗawainiya da gudunmuwa da hidindimu da kuka yi mana a yadda al'amura suka dinga kasancewa ba. Amma dai mun gode Allah da za a iya nuna ɗaya biyu a ce wannan dalilin wane Falgore ta amfana da shi. So ina so in tabbatar muku za mu ci gaba da ayyuka na alkhairi wadda za ku ci gaba da alfahari da su a garinku. Domin abin daɗin shine idan wasu ba sa ganin wannan alkhairin suka butulce, to mafiya rinjayen ku suna ganin wannan alherin, suna godiya da ni'imar da Allah ya mana. Duk wannan damawa da aka yi a kwana-kwanan nan da rigingimu da aka dinga yi na lokacin zaɓe, mun san irin matsayin da kowa ya ɗauka, mun san yadda masoya suka shiga cikin tashin hankali, mun san yadda masoya suka ɗimauce, aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a. To yau gashi Allah subhanahu wata'ala da ranmu da lafiyarmu, waɗanda suka kulle-kulle na wannan sharre-sharren da ɓacin rai da cin mutunci suka jefa ku a cikin ɓacin rai, suka jefa mu a cikin ɓacin rai, yau ga su su kuma rana ta hudo musu ta yamma. Rana ta fito musu ta yamma. Irin tashin hankalin da suka so su jefa mutanen ƙaramar hukumar Doguwa, to yau Allah ya jefa su a cikinta. Kuma ina fatan Ubangiji Allah kada ya musu maganin wannan bala'in da ya faru. Sharri da makirce-makirce da cin mutunci da ɓace-ɓacen suna da suka yi mana, wadda ya saka ku a cikin ƙangi na tashin hankali da bala'i, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala Allah ya mai da shi a kansu. Idan Allah ya sa akwai wanda suka yi nadama, suka gane sharri ne da makirci suka yi, suka nemi tuba gun Allah subhanahu wata'ala, to shikenan, mu ma masu imani ne ga Allah subhanahu wata'ala, za mu zama masu haƙuri da kuma afuwa. Waɗanda kuma su suka kasa gane cewa sun yi kuskure, sharri suka yi, har yanzu suke kan doron makirci da sharri, to ga mu ga su. Kuma ko gobe a zuwa aje akwatu a Falgore, su fito mu fito. Na yi imani har ga Allah mutanen Falgore da kuma dukkan sauran mazaɓun da muke da su a Tudun Wada da Doguwa ba za su ba mu kunya ba. Allah ma ba zai kunyata mu ba, domin muna kamanta abin da yake na alkhairi, muna kamanta abin da yake na adalci akan al'umma. Ina roƙonku idan an koma gida a ci gaba da zama lafiya da jama'a, a ci gaba da zama lafiya da jama'a, kuma a ci gaba da yi wa shugabanni addu'a. Yanayi da ake ciki na matsatsi na tattalin arziki, a yi wa ƙasa addu'a da shugabanni, Ubangiji Allah ya ba mu mafita a kansa. Ina so ne amfani da wannan dama na gabatar da godiyata ta musamman a karo na farko da muka haɗa ƙungiyar matasa na garin da irin gudunmawa da jajircewa da kuka yi a lokacin da aka yi gwagwarmaya ta zaɓen a baya. Kuma idan kun koma gida a sake isar da sakona ga iyayenmu mata da suka fito aka yi ƙuri'a, aka yi zaɓe da su, aka yi nasara. A gabatar da godiyata ga iyayenmu maza, su ma irin gwagwarmaya da addu'o'i da suka yi mana har muka kawo yanzu kuma a cikin nasara.
Dallacin Kangiwa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce har yanzu imaninsa yana nan bai yi rawa ba, domin kuwa ya yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai kowa mai komai. Domin kuwa akwai mutanen da suke ganin cewar su ne ma masu bashi zaɓen, ba wai Allah Maɗaukakin Sarki ne yake bashi nasara ba. Yau ba sa nan, ba sa jikinsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya amince ya kuma bashi nasara akan maƙiya. Tamkar irin tsarin nan da ake cewa jirgin sama mai tashi ikon Allah. Leader ya ƙara da cewar,
Komai kaga Allah ya yi daidai ne, duk abin da Allah ya yi daidai ne. Kada a damu da mun nemi wani abu ba a samu ba, kuma kar wani ya ɗauka wani shege ne hana mu. A Allah ne ya rubuta lokacin bai yi ba. Kuma cikin ikon Allah, in dai akwai numfashi da rai da rayuwa, mu muna nan, ku kuna nan, Allah yana kallon mu, to in Allah yadda za a cimma ga abin da ake so a cimma. So ina fatan kowa ya koma ya ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wataala Da yanayin da muka samu kanmu na 'yanci, yanayin da muka samu kanmu na nasara, nasara gaba da baya. Yawa, kuma na tabbatar har ga Allah ya zuwa yanzu wasu da yawa a cikinsu sun fara nadama. Akwai waɗanda suke ganin kamar da zaɓen ma ba a iya ci sai da su za a ci zaɓe. Mu ko mun sani cewar mu ma ba mu ne muke sa a ci zaɓe ba. Mu ma ba mu ne muke sa a ci zaɓe ba. Ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ne. Allah ne malikal mulk, shine tutal mulk wanta sha'u. Saboda kaga kenan wanda ya yi imani da wannan ba zai taɓa tunanin wani ƙato ne yake ba da zaɓe ba. Inda wani ƙato ne yake ba da zaɓe misali, da yanzu abin da muke ciki zai iya sabawa da abin da Allah ya yi. To amma mun gode wa Allah, a yau a ƙaramar hukuma 44 take jihar Kano. In mun dawo kuma yankin Kano ta Kudu, local government 16 nan, Allah cikin ikonsa mu ne kaɗai Allah ya rufa wa wannan asirin.
Tun da farko dai sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi Right Honorable Alhassan Ado Doguwan da yi wa jam'iyyar APC a wannan yanki na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwar Ruƙiya, domin kuwa tuni shaiɗanin cikinta suka fita. Har ma lidan ya ce:
Mu ne kaɗai Allah ya tarfawa garinmu nono. Mu ne kaɗai waɗanda Allah ya ba mu gudunmawar da muka yi nasara da ƙarfin ikonsa. A lokacin da ake yaƙin neman zaɓen, saboda kururuwar shaidan da aka dinga yi, akwai wanda suke ganin nan ce ma gawa fari. To amma da yake zuciyarmu mai kyau ce, zuciyarmu mai kyau ce, shaidanun cikinmu sun fita. Su ne dama shaidanun da suke kawo mana cikas, Allah ya kore su, ba sa cikin namu, kuma ya tabbatar wa duniya cewar shi ne yake ba da mulki ba su ba. Ba na mantawa akwai waɗanda suka dinga kartar ƙasa, su shiga rediyo, su hau kan duro suna lakca cewar su ne suke sa Alhassan Ado ya ci zaɓe. To yau an wayi gari babu su, Allah ya ciyar da Alhassan Ado zaɓe. Akwai wanda a cikinsu yake yi wa kansa addu'a cewar in dai da Alhassan Ado ya sake komawa ɗan majalisar tarayya, gara da shi da ni mu faɗi, shi ya koma yana cin la'ada. To yau gashi Allah cikin ikonsa, yau Allah ya karɓi addu'ar wannan mutumin, yau ya zama ɗan karɓar la'adar. La'adar ma babu, domin wanda zai raka ya bashi la'adar ma babu ita. La'adar da ya nema ya ci ma babu la'ada ɗin, domin wanda zai bashi la'adar an kada shi a zaɓe. An je zaɓen cike gurbi, an sake kada shi a zaɓe. Ya je kotu a Kano, an kada shi a kotu. Ya sake zuwa kotu a Abuja, an sake kada shi. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za mu ci gaba da addu'a da haɗa kanmu, kuma mu mai da al'amuranmu ga Allah, wallahi soja, soja wallahi shi da majalisa sai dai ganta a talabijin. In dai za mu ci gaba da haɗa kawunanmu kuma mu koma ga Allah domin shi ne yake yi, to wallahi al'azimu wannan sojan wofin wallahi sai dai ya ga majalisa a talabijin. Kuma zaɓe gobe a yi, jibi a yi, gata a yi, muna nan a nan. Kuma fatanmu shine kamar yadda na faɗa, a ci gaba da haƙuri da juna, ci gaba da haƙuri da juna, mu haɗa kanmu, mu ci gaba da abin da muke yi, saboda yanki ne da manya-manyan shugabanninmu na siyasa wanda har yanzu suna raye kuma albarkacinsu muke ci, sun yadda sun haɗa kansu, muna tare da su. Duk shugaban da ka sani wadda darajarsa ta kai a ce wane a mazaɓar Railway, ana tare da shi. Wadda duk ya kai a ce wannan wane mai daraja ne, mai kima a siyasar Najeriya, a mazaɓar Doguwa, ana tare da shi. Haka in ka je Falgore, haka in ka je Maraku, haka in ka je unguwar na Tsohuwa, ka je Zainabi, haka in ka je Dariya Shere, ko ka je Tagwaye, ko ka je Dogon Kawo, ko ka je in ka haura Tudun Wada din ma, mazaɓun Tudun Wada guda 11, duk wani wanda ya san inda yake mai ciwo a siyasa, wani mutum mai daraja, mai kima, mai hankali, ba mahassadi ba, ba maƙiyi mai ƙyashin abin da Allah yake yi ba, to yana tare da wannan tafiyan ne. Ai ƙarfin da muke da shi ba ƙarfin Alhassan Ado ba ne, mutane ne ba su sani ba, ƙarfin Allah ne da kuma ƙarfin ku jama'a da kuke goyon baya.
Duk da kasancewar a baya akwai sharuɗan da kotu ta gindawa Right Honorable ɗin, amma bai tsallake sharuɗan ba, kuma duk da hakan sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa jam'iyyar APC nasara a zaɓen gwamna da aka gudanar, domin kuwa 'yan majalisu guda biyu na jiha da Tudun Wada da Doguwa na jam'iyyar APC ne, Salisu Ibrahim Muhammad Jikan Liman da Honorable Sule Lawan Shuwaki daga Tudun Wada. Leader.
Ai bayan an yi zaɓe na ci, Rigimar da ta shigo za a lokacin zaɓe ai ta haifar da ni an tsare ni ma a kurkuku. Kuma da na fito daga kurkuku, ɗaya daga cikin sharɗa da kotu ta bayar shine ni kada na zo zaɓen gwamna Doguwa, kada a ganna a zaɓen gwamna a Tudun Wada. Kuma da ban zo ba ɗin, kun kasa cin zaɓe bana nan. To kun ci zaɓe ne bana nan, domin ba ni ne mai cin zaɓen ba. Allah ne mai cin zaɓe, kuma Allah na nan. Ku ne masu aiwatarwa da nufin Allah, ku kuma kuna nan. Saboda haka mai tunanin yana rigima da Alasan Ado, duk rigimar da zaka yi da Alasan Ado, matuƙar muna tare da Allah da kuma goyon bayan da jama'a suke badawa, to babu wanda zai ga bayan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kama mana, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Abubuwan da muka yi na kuskure ko saɓani, ko akan sani ko ba akan sani ba, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gafara. Yan uwa da iyaye da aka rasa a baya, da dangi da abokai da duk aka rasa su a baya, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, OON, Sardaunan Rano, zababben dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan. Turmi Shadaka.
Sai ɗan doguwa ɗan ado.
Gaba dai gaba da latin kan giwa, magauta sun gaza iske ka.
Sai ɗan doguwa ɗan lado.
A Kano Ganduje maimaita kuɗin in ta kace me ga ka.
Sai ɗan doguwa ɗan ado.
Marke ka ci uban tari.
Dallatin kan giwa akai maka sarki ya yaba halinka.
Dallatin kan giwa.
Jan zaki baka san tsoro ba.
Ta a gaida na san Ado Doguwa bai ya halin kushewa.
Dallatin kan giwa.
A jan zaki bai san tsoro ba.
A gaida Alasan Ado Dogo bai yi halin kushe ba. Dallatin kan giwa, jan zaki baka san tsoro ba. A gaida Alasan Ado Dogo bai yi halin kushe ba.
Mai mana kullum Allah kai ka iya mana Allah.
Yanzu za mu je ga matasan yankin Tagwaye da na Lazuru waɗanda suka kawo ziyarar cappa tare da yin mubaya'a ga Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, inda akwai ƙungiyar Amat Ɗan Ado. Har muka jiyo shugaban ƙungiyar da sakataranta, wato Mala Abubakar Sadiq, suna bayyana nagarta da inganci na Right Honorable ɗin bisa ayyukan da yake gudanarwa a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Har ma sakataren ƙungiyar yake cewa:
Wannan ƙungiya ita ce Ahmad Dan Ado Support Organization na Tagwaye. Abin da ake nufi da Ahmad Dan Ado, Alhaji Mai Tala Tagwaye na Dan Ado. Shine mu zo mu gaishe ka da irin kurakuran da aka samu a baya na sharri da ake ta kulla maka kana kucewa. Mu zo mu taya ka murna, mu gaishe ka, mu nuna maka wannan ƙungiyar tamu da take abin nan. Assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Jafar daga Tagwaye. Ni ne Assistant Secretary General da wannan ƙungiya ta mai albarka na gari Tagwaye. A asalin wannan ƙungiya mun kirkire ta ne gab da lokacin da ake ƙoƙarin gabatar da zaɓen ka da na gwamna zuwa shugaban kasa. Kuma mun kirkire ta ne ba don komai ba sai dai dangantakan da take tsakaninka da mai gidanmu marigayi Alhaji Ado, Alhaji Mai Tala. Ganin dangantakan da yake tsakaninka da shi muka kirkire ta, kuma daidai lokacin da waɗansu da muke musu kallon butulu a wato ainihin garinmu Tagwaye suka zame, suke ganin kaman ƙoƙarin da suke yi da kuma mutanen da suke. Okay. Ina faɗan kaɗan daga cikin dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan ƙungiyar ne. Mun buɗe ta ne ba don kuma ba sai don baka gudunmawa, kuma muka ga cewa ba ta inda za mu iya baka gudunmawa sai ta hanyar ƙungiya. Wannan ƙungiya tana da matasa da mata a ciki. Ba don kuma muka zo ba, mun zo ne domin mu taya kamar da addu'o'i da kuma sharrika da magauta suka saka a gaba. Alhamdulillah, Allah yana warwarewa, yana haska gaskiya tana fitowa kirikiri, alhamdulillah. Sannan kuma muna bibiyan dukkanin irin kudurruka da kake kawa a majalisa. Muke so mu ƙara jaddada godiyarmu da nuna goyon bayan mu, wanda har yau har gobe insha Allah in da za ka fito, wanda muna fata insha Allah kan speaker gobe
insha Allah.
Wannan shine babban dalilin da ya sa muka zo domin mu nuna goyon bayan mu 100% a gare ka.
Sakataren ƙungiyar Amat Foɗan Ado kenan daga yankin Tagwaye. Domin kuwa mata ma ba a bar su a baya ba. Akwai Na'ima Musa wadda ta wakilci mata, muka ji tana bayyana cewar sun tsaya tsayin daka Tun farkon dare har ƙarshen dare ana gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki dangane da azzaluman da suka zalunci Right Honorable ɗin akan abin da bai ji ba bai gani ba.
Sunana Na'ima Musa, mai girma uba bango majingina Honorable Alhassan Ado Doguwa. Mun zo mu miƙa gaisuwa, mu maka jaje akan sharrukan da aka maka ka tsallake. Muna maka jaje a matsayina na wakiliyan mata. Muna maka addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka da sharrin masharanta, Allah ya ɗora ka a kansa, akan duk wanda ya nufo ka da sharri Allah ya kare ka. Muna taya ka murna, muna taya ka murna, muna taya ka murna a matsayina na Na'ima Musa daga Tagwa.
Na'ima Musa kenan, ɗaya daga cikin zakakuran mata waɗanda suke ƙungiyar Amat Foɗan Ado. Daga Lazuru kuwa akwai Safiyanu Idris, wanda ya bayyana cewar ko ana daka su a turmi ko me za a yi, sai Right Honorable ɗin shine akan gaba, domin kuwa ko yaro ya iya sai an koya masa. Ce a gaban majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan yana ganin yadda shugaban majalisar ma yakan nemi Right Honorable ɗin su tattauna wasu al'amura. Wannan yana nuna cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON da Latin Kangiwa bakaniken majalisar tarayya ne.
A sunana Safiyanu Idris Lazuru. A wannan tawaga ta mutum mutanen Lazuru, mun zo ne domin mu gaida ainihin babban jagoranmu na jam'iyyar APC a karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada, ko kuma ce a Kano ta Kudu, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano. A wannan bawan Allah, kamar yadda muke faɗa, saboda shi zuciyansa zuciya ne wanda take da kyau, baya riƙe kowa a zuciyansa. Saboda haka muke ta ganin abubuwa, duk mutanen da suka masa wannan sharrin yanzu duk kowa yana ƙasa. Duk wanda ya taɓa sa, ya taɓa shi, to Allah ya mana maganin sa. To saboda haka ba abin da zamu ce sai mu ce mun yi godiya, mun gode wa Allah. Kuma ranka ya daɗe, wannan abubuwan da ya faru a baya karka damu, domin abu haka Allah ya nufa, kuma annabawa ma sun yi fama da irin wannan makiyan, kuma ɗaukaka ce a gare ka insha Allahu. Kuma muna nan muna ci gaba da addu'a, in Allah da kujeran ta speaker, in Allah da sai ka huta da izinin muna godiya, muna murna, muna matuƙar farin ciki. Kuma kamar inda ka haskaka mu, domin mu kace Lazuru ko da ma kace dan Ado ne, ba abin da bai mana ba a rayuwar mu. Duk abubuwan da ka san ake mana, ɓangaren ci gaba, ɓangaren ruwan famfo, makarantar mu, wutar lantarki, duk honorable ya kawo mana. Ba mu da wata matsala da zuwa sai godiya.
Safiyanu Idris Lazuru kenan.
Allah sarkin sarki, ka ji batilar kan waɗannaki. Rabu kanin kasalati gunsa Muhammadu Allah sarki. Ta annabi zanin kowa in ka rasa shi ba kai dacewa.
Baffa garkuwan ɗan Ado daga Birji ya bayyana cewar Right Honorable Alhassan Ado ɗin tsani ne abin hawa, domin kuwa shine mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa mahaifinsa ya dasa shi, kuma ya yi dashe mai kyau, domin kuwa tushiya masomin dawa ce.
Ni ne Baffa garkuwar dan Ado Burji. Addu'a nan dai da muke dai muna yi tun ya iyaye daga kakanni, kuma Allah ya ji kan Alhaji Garba, Allah ya ji kan Alhaji Ado, ya mana da he na bishiya wanda jama'a Doguwar Tudun Wada, ba ma Doguwar Tudun Wada ba, har ma mu ma nan ko ina ma Najeriya ma tana mora wannan da shi idan bishiya. To Ubangiji Allah ya Ubangiji Allah ya kare dukkan fitinu, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka ka. Wanda muke ta faman addu'o'i akan dukkan abin da ya faru da jagoranmu, ubanmu, yayanmu, maganin kukanmu, wanda dukkan abubuwan da muka gani ya tamar da hankali, amma ƙarshe dai muna ta addu'a dai muka koma ga Allah, muna ga Allah dukkan abin da yake damu, kuma Allah ya karɓa addu'ar mu, kuma Allah ya karɓi dukkan kukanmu da shauransu. To saboda haka yanzu muna masa fata na alkhairi. Ubangiji Allah ya kare sharrin mutum da sharrin aljanna, Allah ya kare dukkan wasu makiya naka, Allah ya kare su.
Baffa garkuwan ɗan Ado kenan daga Birji. Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, hadarin ƙasa maganin mai kabudo. Domin kuwa sai da Right Honorable ɗin ya saki linzaminsa, inda ya bayyana cewar kowa dai ya san tsarin da demokuraɗiyya take tafiya, akwai ƙa'idoji da dokoki. Haka ma dukkanin addini da sauran addinai akwai ƙa'idoji da dokoki waɗanda dole mutum ya bi su. Amma sai da waɗansu suka yi ƙulumboto tare da yin alkafura irin ta siyasa a wannan tsarin. Hasali ma dai sai da suka kawo demokuraɗiyyar tasgaro a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Dogon, domin kuwa kowa ya bi ƙa'ida zai ga fa'ida. Leader ya ƙara da cewa:
Shi daɗin dimokuraɗiyya shine dimokuraɗiyya tana aiki ne da dokoki. Ko addininmu da muke aiki da shi, ai yana aiki ne da dokoki. Ya ilahi, yanzu akwai wanda haka kurin ya yi fitsari a tsaye, ya yi kashi bai share ba, kawai an kira sallar la'asar yanzu ya kuga cikin masallaci ya sallah. Kaga ai sallah ba ta karbuwa sai da tsarki, sai da alwala, sai da nutsuwa. Kaga wanda duk ya kuga ya bi jam'i, ko shine limamin wannan sallar da ya yi, in dai bai bi ka'idoji na tsarki da ɗahara da alwala da ake yi na ka'idar shari'a ba, ya yi sallar banza. Wannan shine yasa kuka ga duk lokacin da aka zo za a kaddamar da ɗan takara wadda ya ci zaɓe, za ka ji baturen zaɓe yana cewa, "Ni wane wane, a matsayina na baturen zaɓe na yanki kaza akan kujera kaza, bayan na gama haɗa alƙaluma da ƙuri'u na zaɓe, na samu tabbaci a rubuce cewar Awwalu Sufi Utai shine wadda ya samu ƙuri'u halattattu kuma mafiya rinjaye, kuma daga rahotannin da suke gabana shine wadda ya cika dukkanin ƙa'idoji na dokoki na tsayawa zaɓe. So tun da ya ci zaɓe da ƙuri'un da suka ke halattattu kuma suka fi rinjaye, na tabbatar da shi a matsayin ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano." Waɗannan maganganun ku tambaye su, su 'yan Kwankwasiya ɗin sun sani ai. Duk baturen zaɓe ya tashi kaddamar da zaɓe zai faɗa ƙarara, dukkanin ku shaida ne. Ranar 26 ga watan 2 da aka yi zaɓe na bara, na babban zaɓe na ƙasa a Tudun Wada, aka kawo sakamakon zaɓen Doguwa, aka kawo sakamakon zaɓen Tudun Wada. Baturen zaɓe, duk da a ƙarshe ya je ya yi munafunci na gulma, ya yi baki biyu, ya bayyana a wurin ya ce shi ne baturen zaɓe Ibrahim Yakasai, Professor Ibrahim Yakasai. Ya ce bayan na haɗa alƙaluman zaɓe, na tabbatar da cewar Honorable Alhassan Ado Doguwa shine ya samu ƙuri'u halattattu kuma mafiya rinjaye akan ƙa'ida ta doka. Kuma tunda ya cika dukkan ƙa'idoji na matakan shari'a na a tsaya zaɓe, na tabbatar da shi a matsayin shine ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayyar Najeriya. Wannan abin da ya tabbatar shine gaskiyar maganar zaɓe a Doguwa. Wannan abin da ya tabbatar shine gaskiyar maganar zaɓe a Tudun Wada. Wataƙila da yake ya faɗa da bakin mala'iku kuma ya faɗi ra'ayin jama'a da abin da jama'a suka zaɓa, shi yasa dukkan wani kulle-kulle da aka yi, a je a sake zaɓe akwati 16, ba a yadda ba, a je kotu a soke zaɓe, a kai shi ƙara, ya kashe mutane, dukkaninsu waɗannan abubuwan Allah ya mai da su zancen banza. Aka yi aka gama, duk da haka bai yadda da kaddara ba, ya je kotun shari'a ta zaɓe a jihar Kano. Nan ma kotu ta duba dukkan alƙaluma na abin da yake korafi a kansa. Kotu ta ce ba yi da wata hujja da zai tashi hukuncin da jama'a suka yi. Zaɓe da aka gabatar namu halattacce ne, an yi shi akan ka'ida, kuma aka kori ƙarar. Amma da yake bai da imani, kuma mutanen da suke tare da shi su ma ba su da imani da yadda da Allah ne mai bada mulki, daga nan ma ya sake ɗaukar ƙara ya tafi Abuja. Wannan karan ba a Kaduna ma aka tsaya ba, ya tafi Abuja, ya je shigar da ƙara gaban alƙalai na gwamnatin tarayya, manyan alƙalai na kotun ɗaukaka ƙara. Nan ma ya je ce bai yarda da zaɓe ba. Ina so in tabbatar muku, wannan zaɓen da kuka yi da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan zaɓen da aka zo aka sake sake shi akwati 16.
Bayan da aka ba da umarnin sake akwatuna guda 16, al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, musamman ma Tudun Wada, waɗanda suka sake zaɓen waɗannan akwatuna guda 16 kuma suka yi amanna, suka ƙara jaddada mubaya'a da goyon baya ga Right Honorable ɗin da kuma jam'iyyar APC, domin kuwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka nuna wa duniya cewar wancan makirce-makirce da aka ƙulla da sharri da aka yi ƙarya ne, babu zancen gaskiya a ciki, domin kuwa labari ne irin na shaci faɗi irin na siyasa. Wannan ta sa al'ummar yankin suka tabbatarwa da duniya cewar ko ana ha maza ha mata, Right Honorable Alhassan Ado Doguwan shi ne dai za su zaɓa, domin kuwa al'umma sun gano makircin da aka ƙulla. Hasali ma dai sun gaya wa duniya cewa makirci aka shirya.
In ma kai ba ɗan Doguwa ba ne, in ma kai ba ɗan Tudun Wada ba ne, ya ilahi, a siyasa irin ta zamanin nan da wayewar da aka yi, musamman siyasar gwagwarmaya irin ta jihar Kano, ka gaya min yadda za a yi a ce Wadda ake zargi ya kashe mutum 16 da bindiga, ya sa wuta an ƙone mutane a cikin ɗakin kwatar zaɓe. Ka gaya min yadda za a yi bayan ya yi wannan aiki a kwana 28 a dawo kuma a ce za a sake zaɓensa a wannan garin. Ba fa Doguwa aka sake zaɓe ba, a wannan garin da aka ce na kashe mutane, wannan garin aka koma da iliminsu na addini da iliminsu na boko da wayewarsu, masu arziki ne, wadatattu ne, mahankalta ne. Tudun Wada nan aka koma aka ce a sake zaɓen akwati 16, aka sake zaɓe a wannan lokacin. Kuma wannan haramtacciyar gwamnatin ta ci a wannan lokacin. Wannan haramtacciyar gwamnatin tana kai an zaɓe ta, wanda ya kai a ce mai ɗan ƙaramin lissafi ya fara waswasi, amma yana matsayin zababben gwamna, wata jam'iyya ta ci jihar Kano, ana jiran a rantsar da shi. Aka koma da ni wannan garin da aka yi min sharri. Jama'ar garin suka ce a tafar ba su san kowa ba, ni ne wakilin su kuma ni suka zaba. So ni ina gani tsakanin da Allah, idan ma mutum bai san menene shari'a ba, in ma mutum bai san menene shari'a ba, in ma mutum bai san menene gaskiya ko rashin gaskiyar wannan al'amarin ba, wallahi komawa ta zaɓe Tudun Wada a sake akwatuna 16 kuma a bayyana naci, wannan kadai ya isa ya zama alƙalanci akan cewar abin da ake faɗa sharri ne da ɓata lokaci. Duk da waɗannan abubuwan da suka yi, sun je Abuja sun ɗaukaka ƙara. Ita kuma kotun Abuja ta yi bibiya akan shari'ar da aka gabatar ta Kano, ta kuma yi nata nazarin, ta gamsu cewar shari'ar da aka yi ta Kano da ta tabbatar da zaɓe na sahihiya ce, ta yi daidai da ka'idoji da dokokin zaɓe. Su ma suka ƙara cewa sun tabbatar da zaɓe na a matsayin wakilin Doguwa da Tudun Wada a Masar Tarayyar Najeriya. Wannan shine hukuncin ƙarshe da aka yi, kuma daga shi ba inda wani zai je ƙara. Shi dama ya sani wannan kotun ce ake cewa daga ita sai dai Allah ya isa, amma domin a yi maganin ba zai Allah ya isa ba, kotu ta mai tara ta naira 500,000. Kuma duk da an ce, tun da an ce kotun Allah ya isa ce, ni bayan nasarar da na samu ta farko, bayan nasarar da na samu a wannan kotun ta ƙarshe a Abuja, ni ma na ce Allah ya isa. Ni ma na ce Allah ya isa, domin duk da Allah ya tabbatar mana da nasarar mu, shari'o'in da aka yi ba su bi haƙƙinmu na ɓata suna da cin mutunci ba. Shari'o'in da suka yi aka yi har ya zuwa yau ba su saka muku rashin bacci da rashin rintsawa da tashin hankali da zulumi da aka saka ku ba. Babu inda ba a je ana yaɗa zancen banza da ɓatanci don a tada hankalinku ba. To yau Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewar su ne za su kunyata ba mu. Kuma tunda mun sani cewar abubuwan da aka jefa mu na tashin hankali da magoya baya da masoya da yan uwa da iyaye, shari'ar da aka yi bata yanke wannan hukuncin ba. To mun yi amfani da wannan kotu da ake cewa in an je da ita zaka iya yin Allah ya isa. Ni ma na ƙara yin Allah ya isa sakamakon masifu da tashin hankali da suka jefa mu a cikinsa. Kuma shari'a da suka sa muka dinga wahalhalu na kashe-kashen kuɗi, lauyoyi kadai Allah ne ya san nawa muka kashe a lauyoyi. Tashin hankali kadai Allah ne ya san nawa ne suka shiga tashin hankali. Saboda haka tunda kotu ta yanke hukunci cewar sai ya biya tara ta ɓata suna naira 500,000, wallahi al'azimu kowaye ubansa a Faskar Ma'aji sai ya biya wannan kuɗin. Wallahi billahi al'azimu, wallahi ba soja ba ko ƙiƙam ne shi ko ubansa, kowaye ubansa a Faskar Ma'aji, wallahi sai ya biya. Zai biya wannan kuɗin, zai biya wannan kuɗin ne ba dan ba ni da su ba, zai biya ne domin mu riƙe hujja cewar nan gaba ko zaɓe zai tsaya mu ɗaga wa duniya cewar an taɓa hukunta shi a matsayin wanda ya kai ƙara akan ƙarya. Zai biya wannan kuɗin ne domin wahalhalu da tashin hankalin da ya jefa mu a ciki ya biya, mu nuna wa duniya gashi an hukunta shi kuma ya biya tara. Kuma zai biya wannan kuɗin ne domin kuɗin ba haƙƙina ba ne kaɗai, haƙƙi ne na jama'ar ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada da ya jaza mana ɓacin rai, da ya jaza mana tashin hankali, da kuma suke ganin kamar a'a mun je Majalisa ba mu samu zama speaker ba. Speaker ta Allah ce, majalisa ta Allah ce. Babban abin godiyarmu ga Allah shine ai dai mun je majalisar, kuma a majalisar nan a yau ba fariya nake ba, ba cika baki nake ba. Shi kansa shugaban majalisar dokoki na tarayyar Najeriya a yau, Dr. Abbas Tajuddin, shugabana ne, dan yankina ne, musulmi ne, kuma ina alfahari da shugabancinsa. Wallahi al'azimu, duk inda ya ganni yana muna gaisawa da shi, gaisuwa ta girmamawa da mutuntawa. Saboda haka, saboda dacewarsa ma wajen gudanar da al'amuran jama'a, yau da zai ce ga speaker nan ya bani, wallahi zan ce na haƙura ya ƙarasa nasa tukuna. Yau ya ɗauki speaker nan ya ce, "Alhassan, na baka, zo ka riƙa," wallahi zan ce da Abbas Tajuddin, ni ba zan karɓa ba sai ka ƙarasa naka. Abin da na ɗauka shine inna wa'adallahi haqqun, inna wa'adallahi haqqun. Wannan lokacin da muka nema ba mu samu ba, ba lokacin mu ba ne, lokacin Dr. Abbas Tajuddin ne. Kuma ya zama shugaba mai tausayawa, ya zama shugaba mai taimakawa, ya zama shugaba kuma mai kallon mu da mutunci da mutuntaka. Kuma duk da cewar bayinmu ne, amma ina Kano, ina Zaria? Duk da cewar bayinmu ne, yaranmu ne, masu sayo karago ne, masu nuwan dankali ne, amma dai me ya raba Doguwa da Zaria? So kaga speaker a Zaria, to wallahi speaker ne na Doguwa. Speaker a Zaria, wallahi speaker ne na Tudun Wada. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannunsa, Allah ya bashi ikon ci gaba da jagorancin Majalisar Tarayyar Najeriya zango na 10. Kuma muna roƙon Allah, in mu muna da namu rabon, Allah ya kawo lokacin mu a lokacin da ya dace. A ƙarshe ina so ne amfani da wannan dama da mika godiya ta musamman ga dukkan ƙungiyoyin matasa da suka yi magana kafin ni, musamman ƙungiya da ta zo daga Tagwaye, maza da matansu, da ƙungiya da suka zo daga Lazuru, wadda har sun yi magana ta buƙatar taimakawa gyaran wutar lantarki. Abin da ya manta ya gaya muku watakila shine ba transformer ba, wutar ma kanta ɗungurungun ni ne na kai musu. Saboda haka gyaranta ba zai zama mu matsala ba, domin mutanen Lazuru mutanenmu ne, iyayensu da kakanninsu sun yi hidima da iyayenmu da kakanninmu. Tsakaninmu da Lazuru mutu raba. Kuma idan muka duba tarihi na alƙalman zaɓe, Lazuru, akwatin Lazuru wani lokacin yana fin akwatin cikin garin Sabon Garin Doguwa ma yawan ƙuri'a. Shi akwati ne musulmin akwati, akwati ne musulmin akwati, ba miss a garinsu, ba Sule Yaro a garinsu, ba Umar Haruna a garinsu, ba wani mai kanna ido ido ɗaya a garin. So akwati ne mu a Lazuru, akwati sunan shi limamin akwatunan mazaɓar Ragada. Saboda haka bayan transformer ma da ta lalace ta 500,000, idan akwai wasu samari ma da suka kasa biyan kuɗin sadaki a bana, inda yan Lazuru a kawo su. So muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da haɗa kawunan mu. Kuma ina roƙonku a zauna da kowa lafiya. Lokacin da aka yi zaɓe, da kaina na zo garin nan na ce kada a yi rawa, kada a yi kiɗa, kada a yi. Bayan an gama zaɓe aka je kotun farko, na kira ku na ce kada a yi rawa, kada a yi murna, kada a yi kiɗa, a yi godiya kawai. Yanzu aka zo aka tabbatar da zaɓe na a kotun koli, dan ma na ce kada ku yi rawa, kada ku yi kiɗa. Motocin ma na rawa da kiɗan na ce a rufe. Duk waɗannan muna yi ne domin mu nuna musu cewar mu muna da tarbiyya. Muna so mu nuna musu cewar idan Allah ya taimake mu, ya ba mu abin da ya fi ƙarfin mu, sai dai ƙarfinsa ne ya ba mu. To godiya kawai ya kamata a kowa Allah, ba a je ana ife-ife ana jefe-jefe ba. Watakila tsinannu, wallahi al'azimu, da su ne Allah ya ba su wannan nasarar, to da yanzu ba a zaune lafiya a mazaɓin Doguwa. Amma yanzu da yake nasarar tamu ce, ta masu hankali ce, ta masu takawa ce, ta wanda muka yi imani da Allah ce, kaga mun zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya, ba ci mutuncin kowa ba.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa bai tsaya a nan ba, domin kuwa sai da ya yi ɗauraya tare da yin fyaɗar 'ya'yan ɗan kaɗanya ga mutanen da suka butulcewa wannan tsari. Leader.
Wadda kawai yake zaune cikin tashin hankali sai irinsu irinsu wanda zaman garin su ma yanzu ya fi ƙarfin su. Yanzu nasu limamin ai yanzu bikin sabuwar shekara ake yi, kaga ya zo garin su? Wancan dan gajere munafiki da yake zuwa Doguwa ya tada hankali, ya zo garin su ya yi bikin sallah? Dukkanin su waɗannan mutanen da suka zama maciya amana akan abin da muke ciki, mu mun ba su amana, mu mun aminta da su, kuma mun taimake su cikin taimakon Allah. Yau aka waye gari su ne akan gaba wajen kiyayya da cin mutunci a kanmu. To Allah shi ne zai mana maganin su, kuma idan muka bar su da fitowar rana da faduwarta, wallahi ta ishe su. So ba na goyon bayan wani mutum ya je yana rigima ko yana hayaniya ko yana kada kiɗa ko disco ana rawa dan an ci zaɓe. A'a, mu rawan mu da disco da murnar cin zaɓen mu a yi a masallaci, a ce Allah mun gode. A yi murna irin wadda shari'a ta ba da dama a yi, a gode wa Allah yadda ya ce a gode masa. In kun gode masa, Allah zai ƙara muku. In kun gode masa, Allah zai ƙara muku. Wataƙila shine dukkan matakan da muka ɗauko ɗin tun daga farkon zaɓe har ya zuwa yau, aƙalla matakai siratsi siratsi siratsi, mun kece siratsi ya kai siratsi bakwai, kuma kowanne in ya zo sai mu ce Allah mun gode. Idan aka samu akasi ma sai mu ce Allah mun gode. Ai farko zaɓen ai mun yi, kuma da aka yi zaɓen mun ci, mun ci Doguwa, mun ci Tudun Wada, wadda a tarihin tsarin zaɓe na, ga 'yan Tudun Wada, ga mutane ne suna tsaye, a tarihin zaɓe da nake tsayawa akalla sau biyar ko sau shida tun da na fara siyasar Doguwa da Tudun Wada, ba mu taɓa cin zaɓe a ƙaramar hukumar Tudun Wada gaba ɗaya ce an ci zaɓen Tudun Wada ba. Mutanenmu da Tudun Wada jajirtattu ne, masu amana, za su zauna su tsare akwatuna. Maganar wani mutum ya musu ƙarya ta Tudun Wada ya kawo musu coge, ba za su yadda ba. Amma in an zuba ƙuri'a an ƙare, za ka tarar abokin takararmu na Tudun Wada ya kada ni a Tudun Wada. Amma Allah cikin ikonsa, ƙuri'ar da muka samu daga sauran sassan mazaɓu, in muka zo muka haɗa ta, sai kaga an samu nasara.
Sardaunan Ranan ya ƙara da cewar akwai mutanen da suke ganin cewar su ne alpha and omega na zaɓe, sun manta da Allah shine mai yi, domin kuwa Allah ya musu baiwa da ni'ima, kana kuma suka yi fatali da ita. Leader.
Amma a daidai wannan lokacin da aka samu waɗanda suka yi wa Allah butulci, a daidai wannan lokacin da aka samu waɗanda suka shiga hurumin Ubangiji, suka nuna wa duniya su ne suke ci da mu zaɓe, suke nuna wa duniya in babu su ba zan ci zaɓe ba, ban isa ba. Ɗan majalisa na jiha guda akan kujera yana shugaban masu rinjaye, ya sauka daga kujerar ya kuma bar jam'iyyar mu ya koma wata jam'iyya. Kwamishina guda na kuɗi da tattalin arziki ya sauka daga kan kujerar ya koma wata jam'iyya. Suka ɗebi kamsiloli, zaɓaɓɓun kamsiloli guda bakwai, suka fita daga jam'iyyar suka koma wata jam'iyya. Suka zo suka raba jam'iyyar mu gida biyu, kashi 2 bisa 3 dama mun ba su ne a tsari na amana, domin mun ɗauka abu ɗaya muke yi. Kashi biyu daga cikin shugabannin jam'iyya, har da shugaban jam'iyyar a Tudun Wada, suka fita suka ce sun bar jam'iyyar APC kawai saboda ba sa son a yi Alasan Ado. To Allah baya bacci, kuma Allah baya sabon aiki. Shine aka ce la takuzuhu sunatun wala nawm. Shine mai ba da mulki, shine mai ba da mulki ga wanda ya so, kuma a lokacin da ya so. Gaba ɗaya wannan tarkacen iskar da suka ce sun fita, Allah ya ce ba ku kuke ba da mulki ba, ni nake badawa. Sai gashi Allah cikin ikonsa, ba dan ina da kuɗi ba, ba dan na fi kowa ƙarfi ba, ba dan na fi kowa asali ba, Allah dai ikon nasa ya tabbata. Sai gashi an wayi gari a karo na farko wanda ba a taɓa yi ba a baya, bayan wannan duk tarkacen tsintsiyar sun fita ba shara, Allah ya bani sakamako na ci zaɓe a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ƙuri'a da ta fita su. So wannan kadai, so waɗannan kadai sun isa ku gane cewar ƙarfin ba namu ba ne mu kadai. Wannan kadai ya isa ku gane wato nasarar ba da ƙarfi aka samu ta ba, Allah ne. To kaga duk wanda ya butulce ma Allah irin su irin butulcin da suka yi, to fa Allah zai jira shi a wani gurin. Nasarar da suka samu ta ƙarya ta zaɓen gwamna, ai da sun yi haƙuri, sun koma ga Allah, sun gode masa, sun tausaya wa mutane, ba su zo da galatsi da tashin hankali ba, wataƙila Allah da ya kare su. Ko ya karɓi mulki, ya astaghfirullah, ya karɓi mulki daga hannun wani ya danka maka, ko da na awa 24 ne, kwana ɗaya, ya kamata in ka riƙe mulkin nan, to maganar fushi da wani ya zama babu a gare ka. Maganar kai ɓaci rai ko ka ci mutuncin wani ko za ka yi wa wani ƙazafi babu a gare ka.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa bai tsaya a nan ba, sai da ya fashin baki dangane da wannan gwamnati mai ci a halin yanzu, daga kama Aikin gwamnan a daidai lokacin da aka rantsar da shi bai fara da komai ba sai da maganar Right Honorable Alhassan Ado Doguwan, bayan kuma tuni ya manta na gaba ya yi gaba, Allah ya yi ikonsa. Leader ya ƙara da cewa:
Ya ilahi, wannan gwamnan fa shi ne fa gwamnan da aka rantsar da shi gwamnan jihar Kano bayan bai taɓa cin zaɓen ko kansila ba, ko kansila bai taɓa ci ba. Amma Allah cikin ikonsa, ko da wani dalili Allah ya yi, aka ce an tsaye da Abba Kabir Yusuf gwamna, kuma Allah ya ba da dama a wannan yanayin aka bayyana shi a matsayin ya ci gwamnan Kano. Amma ya ilahi, saboda rashin godiyar Allah, saboda jahilci, saboda rashin sanin makoma ta rayuwa, wai wannan gwamnan ran da aka rantsar da shi, wai yana bayanin farko a matsayinsa na gwamna, wai a ciki har da magana wai Alhassan Ado. Alhassan Ado, Allah ya baka mulki na jihar Kano, Abba, kuma kai ka san ba karfinka ne baka ba, Allah ne baka. Amma ka zo a bayaninka na farko, maimakon a ce nan baka da aiki sai godiyar Allah, wai ashe kai ka riƙe Alhassan Ado a zuciya. A cikin bayananka na manufofi da aikin da gwamnati za ta yi, har da kulla sharri da makirci cewar sai ya sake bin diddigin shari'ar Alhassan Ado. To idan ya zama sabon gwamna a Najeriya, babu sabbin alkalai. Idan ya zama sabon gwamna a Najeriya, babu sabuwar hukumar 'yan sanda. Da hukumar 'yan sanda da alkalai su suke yin alkalanci a kotu. 'Yan sanda su suke bincike akan dukkan wani laifi irin waɗannan. So ko yana gwamna, ba zai haɗa wannan hukumomin su bincika abin da yake na gaskiya ba. To yau gashi yadda Allah ya yi, gani gashi, gani gashi.
Kowa dai ya riga ya san cewar lidan da Allah ya dogara ba da wani ba. Leader.
Ni ba da Kwankwaso na dogara ba, ni ba da kowa na dogara ba, da Allah na dogara. Kuma na mika kuka na ga Allah, yan uwana sun mika kukansu ga Allah, ku masoya kun mika kukanku da Allah, cewar Allah ya san abin da ya faru. Allah, ka san abin da ya faru a Tudun Wada. Allah, masifan nan ka san suwa suka kunna ta, masifan nan ka san suwaye suka tsire ta. Allah, ni kuma ka san yadda na fada tarkon su. Na ce rabbi inni magalubun fantasir, rabbi inni magalubun fantasir. Na ce rabbi inni magalubun fantasir. Ubangiji Allah, dan sirrin da ka sani na abin da ya fara Tudun Wada, Ubangiji Allah, ka kuɓutar da ni. So yau gashi imaninmu da Allah ya mana rana, yau gashi yaddanmu da kaddara ta mana rana. Kuma gwamnan Kano da yake yi, Allah ne ya bashi, ya manta ba Allah ne ya bashi ba. Ka je ka kama rushe-rushen dukiyoyin marayu, ka rushe gidajen 'yan kasuwa, an yi asarar da ba taɓa yi ba a jihar Kano. Ko yaƙin Maitatsine da aka yi baya asara irin asarar da Abba ya jawo a jihar Kano lokacin da ya zama gwamna ba. Fatanmu shine idan yana da rabo, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ya gane, ya nemi gafarar Ubangiji, kuma ya nemi gafarar mutanen da ya cutar. Kudade da aka yanke a kotu cewar ya biya waɗanda aka zalunta, ya zama wajibi ya biya su kuɗinsu domin hukuncin kotu ne. Wannan shine kaɗai zai taimake shi. Ubangiji Allah ya sa su gane, kuma Ubangiji Allah ya sa in sun gane gaskiya, Allah ya sa su yi aiki da ita. Mu ba za mu yi musu mugun fata ba, domin 'yan adam ne 'yan uwanmu, musulmi ne 'yan uwanmu. Abinda kawai ba mu sani ba shine ko suna da imani ko babu. Domin shi musulmi, duk wanda ya ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ya zama musulmi. Amma malamai sun sanar da mu cewar musulmi daban, mai imani daban. To idan Allah ya sa a cikinsu akwai masu imani, to su koma ga Allah su yi istighfari, su koma ga Allah su karɓi jarabawa da Allah ya yi musu, ko Allah ya sa suna da rabo bayan na duniya su samu na kiyama. Da wannan nake fatan yadda kowa ya zo wannan guri lafiya, Ubangiji Allah subhanahu wataala.
Mayin maganin marasa a kunyar nan.
A sauraro, ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya lalaban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, zababben dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, kuma ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.